Wasu mutane da ba a san ko su waye ba kuma ba a kai ga kama ko mutum ɗaya daga cikinsu ba, yanzu haka sun daka wa kayan abinci a rumbun ajiye abinci a jihar Kebbi, inda suka daka masa wawa tare da kwashe shi ta tas, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Da safiyar wannan rana ta Litinin, wato 1 ga watan April ɗin shekarar 2024, rahotanni sun tabbatar da cewar mutane da ba a san ko su wane ne ba a jihar Kebbi sun daka wawa akan rumbun kayan abinci da ke unguwar Bayan Kara a jihar ta Kebbi, inda suka kwakwashe kayan abincin tare da yin awon gaba da shi, jimillar maza da mata, manya da yara, wanda suka shiga kai tsaye cikin wannan rumbu na kayan abinci na gwamnatin jihar, wanda take adana kayayyakin abinci mabambanta a ciki. Kazalika rahotannin sun bayyana cewar mutanen sun kutsa ne bayan nuna fin ƙarfi ga jami'an da aka zuba a wurin domin su yi gadin wancan kayan abinci, inda suka samu ƙofa kuma suka aiwatar da wannan aiki.